Haka waɗannan sunaye idan mutum ya tsaya ya fahimci ma'anarsu kuma ya kamun ƙafa da su, ya gaya wa Allah damuwarsa, ko ya gaya wa Allah buƙatarsa, ko ya gaya wa Allah abin da yake damunsa ko yake damun ‘ya'yansa ko matansa ko zuriyarsa ko ƙasarsa ko al'ummarsa, ko a ilimanci ko a kasuwancinsa ko a sana'arsa ko a mulkinsa ko a siyasarsa ko harkokinsa na rayuwa, ya gaya wa Allah damuwa ta hanyar tawassali da kamun ƙafa da fadanci da waɗancan sunaye, to akwai Allah zai amsa masa. Akwai Almannan, akwai Allah, akwai Zuljalali wal Ikram, akwai Badi'us samawati wal ard, akwai Alhayyu, akwai Alqayyumu, akwai Arrahman, akwai Arrahim, akwai Alwahid, akwai Al-Ahad, akwai As-Samad. Waɗannan sunaye guda 11 idan kai tawassali da su, kai kamun ƙafa da su, sun wakilci ragowar sunayen Allah waɗanda za ka nemi buƙata a biya maka. Da haka in ka ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannanu mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Akwai al-wahid, akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Can akwai al-hayyu, can akwai al-qayyum, can akwai al-mannan, akwai badi'us samawati wal ard, akwai zul jalali wal ikram, akwai al-hayyu, akwai al-qayyum. Can akwai as-samad, akwai Allah, akwai al-wahid, akwai al-ahad, can akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Domin ya kira Allah da sunan da Allah yake so a kira shi da shi. Kuma kun san duk wanda ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah buƙata ba a dawo da hannunsa haka kawai. Ko dai a bashi wannan abin da ya nema, ko a kare shi daga wani bala'i daidai da abin da ya nema, ko kuma a ajiye masa abin ya gan shi a cikin aljanna.